Mai son haddar Alƙur'ani, babban shawara da nakan baiwa 'yan uwa ɗalibai masu haddar Alƙur'ani ne ba yawan haddar na fi ganin su matsawa kansu a kai ba, amma su yi ta kunkumawa a kan abin da suka haddace. Sunana Bello Doma. An haife ni ne a nan Jeka da Fari, Gombe, Gombe State. Mahaifina Mai Anguwa Doma marigayi shine hakimin Jeka da Fari har zuwa lokacin da ya rasu, Allah ya ji kansa da rahamarsa. Ni dai an haife ni ne ranar Asabar 18 ga watan Rajab, wato watan bakwai kenan na abinan hijiriya, shekarar hijira 1379, wanda ya yi daidai da 16 ga watan ɗaya, watan Januwari, miladiya 1960. To, abin da ya shafi karatu, gaskiya mu mun tashi asalin karatun boko da shi muka tashi, amma dai mun yi karatun allo. A nan akwai babbanmu marigayi Malam Bello sunansa, mu muna ce masa Malam Baffa Ali, yara kenan. Mun yi karatun allo ne a wurinsa. Amma na yi karatun primary school a Jankai Primary School wanda na gama 1974. Daga nan na tafi secondary school, da yake lokacin ana North East ne. Na yi secondary school ne a Government Secondary School Gwoza, wanda yanzu take cikin Borno State. Daga nan na tafi Bauchi College of Arts and Science. Na gama 1981. Daga nan kuma na wuce a 1981 ɗin na shiga Jami'ar Bayero, Bayero University Kano kenan, wanda na yi rajista a wannan shekarar, amma dai ban ci gaba da karatu ba. Na samu tafiya Jami'atul Azhar ta hanyar marigayi babanmu Dr. Hassan Gwarzo, Allah ya ji kansa da rahamarsa, wanda ya yi Grand Kadi a jihar Kano. Mun samu scholarship muka tafi Jami'ar Azhar. Mu dai lokacin da muka tafi nan mu takwas ne, duk mun shiga kamar ma'ahad ne a lokacin da muka je. Mun yi karatu shekara ta farko, a shekara ɗaya na yi a can. Da muka taho hutu daga nan sai na tafi Saudiya, na zauna a haramin Makka ni da wani abokin karatuna da kuma harkokin addini, ɗan uwa Dr. Hilal Kabir Galadanci. Mun zauna a haramin Makka tsawon shekara guda da rabi, mun yi karatu wurin malamai daban-daban haka, karatun Alkur'ani da kuma darussa daban-daban wanda malamai daban-daban haka suke karantarwa a wannan lokaci ɗin. A cikinsu malaman nan akwai, ina tuna Sheikh Muhammad Amin Al-Ethiopi, asalin mutumin Ethiopia ne. Akwai Dr.
Adam Albazi, shi kuma kamar asalin mutumin Niger ne. Akwai Sheikh Ali Hindi, akwai wani Sheikh Makki, duk a nan dai haramin Makka ɗin. Sa'an nan a nan kuma akwai daga cikin manyan malamai na wanda na tasirantu da su, akwai Malam Mamman Badamagare. Na yi karatun Alkur'ani a wurinsa. Na yi karatu a wurin Modibbo Hassan Marwa, wanda mahaifina ma ya yi karatu a wurinsa, shi Modibbo Hassan Marwa. Haka nan akwai Modibbo Tukur, shi ma na yi karatu a wurinsa. Akwai kuma Malam Usman Isa Taliyawa, na yi karatu a wurinsa, na karanta musamman Risala. Akwai Malam Sa'idu Imam, na riƙa zuwa ina bitan karatu a wurinsa, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi ya bashi lafiya. To, akwai wanda mun yi karatu da su amma malamai na ne. Lokacin karatu ya haɗa mu da su. Akwai Fadilatu Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar. Na tasirantu da shi sosai tun ma kafin in je Madina ɗin. Sannan kuma na same shi a can, na yi karatun littattafai haka daban-daban a wurinsa. Na fa'idantu wurinsa ƙwarai da gaske. Akwai Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu, yana cikin wanda muka yi karatu wurinsu ƙwarai kuwa. Akwai 'yan uwa ɗalibai na wasu ƙasashe su ma wanda muka zauna da su a Madina. Nakan ji daɗi wato idan na ga mutane sun kyautata wa wa'yansu. Daga cikin dai darussa wanda suka fi bani wahala, darasin nahau. Mai son haddar Alƙur'ani, babban shawara da nakan baiwa 'yan uwa ɗalibai masu haddar Alƙur'ani, ni ba yawan haddar na fi ganin su matsawa kansu a kai ba, amma su yi ta konkomawa a kan abin da suka haddace. Na fitinu da ƙwallo ƙwarai da gaske har lokacin da nake secondary school, amma dai wato na fitinu sosai. Na yi wasan ƙwallon ƙafa, na kuma fitinu ta kai ga in masu ƙwallo za su tafi abin nan, akan ɗauke ni in tafi tare da su. 'Yan ƙwallon ƙafa, ko da ban zamo a cikin team ɗin ba, amma nakan zamo daga cikin wayanda suke tafiya in za a je makarantar mu da wata makaranta lokacin da nake secondary school.